Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Silar kafar sadarwa, babi na 29. Bismillahirrahmanirrahim. Gari ya waye, duhu ya yaye. Bayan Salma da Salim sun idar da sallar asuba ne tare da gabatar da azkar na safiya, shi Salim a masallaci yayi sallarsa, yayi addu'o'insa, yayin da gari ya fara haske ya shigo gidan tare da sallama. Salma ta amsa masa, ya nemi waje ya zauna. Ta zo gabansa ta durƙusa, "Barka da asuba, 1 a million." Rungume ta yi, "Barka dai yar aljanna. Fatan kin tashi lafiya." "Lafiya kalau, ya kuma gajiyar ki?" "Hmm hmm." Kika yi shiru ko? Ba amsa sai hmm hmm. Wannan kenan, ba gajiyar, bari a kuma yi. Ka yi haƙuri wallahi da gajiya. Matsoraciya mai a cikin tsoro, don Allah ki bar wa sabbin shiga amare su dinga tsoro, banda ke da kika yi PhD a harkar. Ta lumshe ido, aiko daren jiya bana jin sabuwar amaryar da take daren farkonta ta kai na jigata. Dariya ya yi mata. Wanka suka yi suka shirya. Suna cikin shiryawa sai ga kiran Usama. Ya shaida masa akan ya fa iso. "To shikenan, ga nan zuwa gare ka. To my baby, Usama ya iso. Sai kin ƙara so kuma wallahi karki yi kwalliyar da zan rasa natsuwata. Ko foda ba na sawa wannan kuma ban yarda ba. Na san dai kin gane abin da nake nufi." Ya fice. Ta yi kwalliyarta na ba yabo ba fallasa. A tamfarta ta sanya riga da zani, ɗinkin ya karɓi jikinta. Ta yi ɗagwas da ita, ta fito tana taku har ta iso gare su. Ta gaishe da Usama, ta yi sebin ɗin kowa. Sai ita ma ta zauna, bayan ta zauna ne ta dubi Usama. "Yayana, na ji labari mara daɗin ji. Amma Allah ya sa kai da ita hakan ya zamar muku alheri. Allah ya bata wani. Kai ma Allah ya maka sakayya da mace ta gari wacce za ta kasance abin farin ciki a rayuwarka." "Amin kanwata, na gode da addu'arki a gare ni. Amma sai dai ku daina yi min fatan ƙara yin aure, ni na gama aure a duniya." Salim ya ce, "Wato barazanar Aisha ta yi tasiri a zuciyarka ko? Ban taɓa cin karo da ragon namiji ba sai kai. Abokina, da fa kunne na na ji, ba fa wata ko wani ya faɗa min ba. Na auro 'yar mutane a kashe ta." Salma hirar tasu ya ɗaure mata kai. Ta ce, "Broda, ban fahimci wannan hirar ba." Salim ya ce, "Ba za ki fahimta ba kuwa. Ki ji ke ma kenan ki ɗauki salon an ƙi a faɗa. La, ashe dai kai ma matsoracin namiji ne, ba ni kaɗai ba ne." "Allah ni ba matsoraci ba ne, gulma ne dai ba kyau. Sai isa na ƙi yarda ta ji. Ai ka riga ka ɗaura kanka tun farko. Magana zarar bunu, ka riga da kafirta. Ƙanwata, zan faɗa miki dalili wata rana na dawo daga aiki. Bros, manta da maganar ta, ƙarya take yi, waye ita? Ba a yi ta ba, ba dan babu tsayayyar yarinya ba. Kafin ta gama idda za mu auro maka ta isa. Ai ko ƙofar gidanka yanzu ya mata nisa, bare gidan, bare kuma iyalanka. Na fi gazgata tatsuniya da maganar ta, balle gazar mace ma irin ta, idan ana auro 100 ba za a auro kanta ba. Mace da bata taba da wa mijinta ba, cire wannan maganar ta a ranka. Aure kamar kayi ka gama ne. Sai dai fa ka yi haƙuri, ɓacin rai ya sa ina jifar tsohuwar matarka da baƙaƙen maganganu." "Ba komai ƙanwata, gaskiya kike faɗa." Ta jiyo, "Baby na, wannan maganar zaka ce kar a faɗa min? To sa a ranka idan ka tashi ƙarin aure ni ce ja gaba, ni zan wakilci komai. Allah ya kawo ta, ina maraba da zuwanta. Ni dai idan mijina zai ƙara aure zan ba shi haɗin kai. But abin da ba zan taɓa iyawa ba shine na umarce ka da bakina ka yi aure ko na nemo maka mata. Na ce ya dace ka aure ta. Ba zan taɓa yin haka ba, amma idan da bakinka ka furta za ka yi ba zan hana ba, kuma ba za ka taɓa samun matsala ba a tattare da ni ba a dangane da aurenka. Mijina shakuruminka, idan har bakinka ya furta ƙarin aure ko da uku ne, a take zan taya murna har da bayar da contribution. Amma ka ga wannan bakin," ta nuna da hannunta, "ba zai taɓa furtawa cewar ya kamata ka ƙaro aure ba, ko kuma ga wanta da ka auro ta, ba zan gayyaci kishiya da kaina ba, duk daɗi na da miji. Amma idan shi ya so ba zan hana ba. To sa a ranki ma ni Salim na Salma ce ita kaɗai, ba wata sai ita." "Ka daina faɗan haka, shi ƙarin aure nufi ne na Allah. Idan rabo ya rantse dole a yi. Da kenan wannan alƙawarin ne, ke ɗaya kin ishe ni. Me zan samu a wajen wata ɗaya mace da na rasa a gurinki? Kin gama min komai a rayuwa, ba rabon wata da zai rantse a tattare da ni sai naki." Numfashi ta sauke ta ce, "To Allah dai ya dawwamar da mu akan abin da ya fi mana alheri a rayuwar mu, amin." Ya fara goge bakinsa da tishu. Ta haɗa rai, "Me ya faru? Ba za ka bari na goge maka ba?"
Wa za ka goge da kanka? Wato kana adawa da ladar da zan samu ko? Ake kullum ladar ne ta da baibaye ki, yi haƙuri, daga yau ba zan kuma ba. Ke zaki kin haƙura? Ta ce i. To yi murmushi, ta yi dimple na ta suka lotsa. My beautiful wife, yi min addu'ar da kika saba kafin in fita. Ta daga hannuwanta sama. Ya Allah, dan girman zatinka, ya Allah, ya Allah, ka tsare min mijina a duk inda yake. Fita suka yi, suka yi bankwana da Usama. Suna tafiya ne a mota Usama ya ijiye gorin numfashi. Abokina, ba zan ɓoye maka ba, rayuwar ku ta burge ni tun daga daren jiya zuwa yau. Na san zaman ku da kanwata akwai mutuntawa tun baya, amma abubuwan da idona suka gane min game da ku ya bani sha'awa. Shin akwai gidajen aure irin naku kuwa? Akwai mana, fiye da namu ma kuwa. To Allah ya sa mu dace, cewar Usama. Numfashi ya ja ya ce, Salim, ina son ka yi wa Salma sassaucin bisa dokar da ka zartar a kanta, ko dan abubuwan da take maka na kyautatawa, ko da baka janye batun shekara ba. Bata wasu watanni za ta ji daɗi a ranta. Sai ka ce ka mata haka ne domin daɗaɗa mata da ta yi ba ta yi fushi da wannan hukunci ba. Wallahi wata mace ka hukunta ta da haka, to tabbas ka saya wa kanka wulakanci, kai ma na shekara ba za ka taɓa jin daɗi ta ba. Abokina, ka san Allah? Idan na ce zan janye ƙudurina akan Salma, ba za ta taɓa amincewa ba. Za ta ce ita fa ba wai tana kyautata min ba ne saboda ta samu sassaucin hukunci ba. Tana kyautatawa ne saboda haka ya zama wajibi ne akan ta. Kuma ka san Allah, za ta ce ba ita ba janye wannan dokar sai ta shekara. Na ari bakinta na ci mata albasa, amma na bayar da amsar ne saboda na san halin abata. Amma a duk lokacin da muke tare sai na tunkare ta da maganar, kuma za ka ji amsar da za ta baka daidai da wacce na ce.
Sai dai kalamanta su fana wa tsaruwa wajen furtawa yayin da ake baka amsa. Lalle abokina, ya kamata ka yawaita azumin nafila kawai don godiya ga Allah da ya azurta ka da irin wannan matar. Salim dariya yi, ai kullum muna cikin godewa Allah bisa ni'imominsa gare mu bila adadin. After one week, bayan sati ɗaya, wanne hali Aisha take ciki ne? Aisha dai jiki yayi sauƙi don har an sallame ta a asibiti, ta koma gida. Iyayenta sun kwaso kayanta gaba ɗaya a gidan Usama. Sai dai fa amma Aisha ta ji sauƙi ne na miscarriage da ta yi. Amma a yanzu haka ta haukace akan Usama. Dan abubuwan da take yi daidai yake da na mahaukatan. Dan har iyayenta a tunaninsu ta samu taɓin ƙwaƙwalwa, amma da aka kai ta asibitin ƙwaƙwalwa aka auna aka tabbatar musu kwakwalwarta lafiya lau yake. Wasu lokutan daddaura Aishan ake a gidansu idan ta fara haukarta saboda ba ta ji ba ta gani, ko kuma a kulle ta, to a haka za a samu zaman lafiya. Momin ta kuwa kullum a cikin kuka take, Usama ne ya cuce su, Usama ne ya yi wa ‘yarta jifa, sannan ya sake ta, kuma bai bar ta haka ba ya mata sihiri. Ita dai a kullum zuciyarta cikin mummunar zato yake. Ita har ta ce sai ta kai shi ƙara kotu. Najib ya shiga ya fita ya haɗa da manyanta, a dole ta aka dunkufar da ƙudurinta saboda babba ma da babbansa. Amma fa a kullum tana cikin yi wa Usama tsinuwa, musamman idan diyarta idan tana haukar nata tana ambatar sunan Usama. Duk abin da ka san mahaukata na yi, to Aisha shi take yi. Wani lokacin zaka same ta tana tiƙar rawa kamar yadda mahaukata ke yi. Wani lokaci kuma idan aka samu natsuwa ce zaka ji tana sambatu, tana maganganu marasa kan gado. Haka kuma rayuwar Aisha ta koma. Idan ka ganta kaga abubuwan da take sai ka tausaya mata, ka zub da hawaye. Ba komai ya haukatar da Aisha ba face haƙƙin mutane. Aisha ba ta da daraja kowa, ta raina kowa, komai girman ka da darajar ka, idan har kana ƙarƙashin ta to sai ta wulakantar da kai. Ba abin da ke bibiyar ta face haƙƙi. Idan ka zalunci wani yayi haƙuri ya barka, wani yayi mummunar lafazi a kanka sai bakinsa ya kama ka. Mu yi taka tsantsan da bakin wasu, sun fi poison illa. Abu ba na karewa ba, kullum lamarin Aisha ƙara tsamari yake ba sauƙi. Idan ta yi abu yau to gobe fa abin da za ta yi sai ya ninka. Bisa dalilin haka Najib ya ba da shawarar a kai ta gurin malaman sunna su ma su bincika tun da likitoci sun gagara. Haka iyayen suka yarda da shawarar, kuma ya ce musu akwai wani malami a Bauchi ya ƙware akan magance irin wannan matsalar, ya kamata a je a gare su ko za a dace. Iyayensa sun amince har an sa ranar tafiya akan jibi. Garin Bauchi su Aisha sun sauka a garin Bauchi ba su wahala ba, da shike sun samu cikakken adres ɗin malamin, suna zuwa da shike sanannen mutum ne wanda ya shahara suka samu wajensa. Dr. Malam Ibrahim ya ƙware a bayar da magunguna na sunna kuma yana riƙiyya. Idan cutar ka har ta cancanci a riƙe ka, zai riƙe ka wajensa har ka warke, kamar yadda ake riƙe mara lafiya a asibiti. Idan kuma ka je ka dawo ne ma zai faɗa maka. Komai nasa dai kamar na tsarin asibiti yake. A duk ranar da ka zo wajensa makil zaka ga marasa lafiya. An shiga da Aisha wajen.
Tana haɗa ido da shi ta fara karkarwa. Yana ganin ƙwayan idanuwan ta ce, tana da shafan aljanu. Mahaifiyarta ta ce, malam, tun da muka haife ta ba mu taɓa ganin aljani ya buge ta ba. Ta yi abin da waɗanda idan suna da shi yakan tashi. Ba kowanne aljani ke bayyana kanshi ba, wasu za su dinga saka ka ka yi musu abubuwa ne marasa kyau. Amma domin ku tabbatar, bari na mata ruƙiyya. Ya gyara zama ya riƙe yatsunta ya fara karanta ayoyin ruƙiyya. Sana Aisha ta juye a Aishanta ta fara ihu, ya isa, kana ƙona mu ba ma so. Waye kai da kake magana? Ni suna na Joseph. Me ya kawo ka a jikinta? Turo mu aka yi. Waye turo ku jikinta? Shugaban aljanunmu ne ya tura mu biyar jikinta. Kuma tunda muka shiga jikinta mun ji daɗin zama da ita. Me ta yi wa shugabar naku ya turo ku gare ta? Ba shi ta yi wa abu ba. Aishan ta kasance mai wulaƙanta ɗan adam. Wata rana an sa ranar aurenta, 'yan aikin gidansu suna tsegumi a kanta. Ta sa aka kai su police station aka azabtar da su sosai, idan ka gansu sai ka tausaya musu. Amma ita da ta zo ta gansa ta ce, DPO, ina son bakin gulmar nan a kumbura min su, kuma a tabbatar an cire musu haƙora ɗaya da yatsa ɗaya. Gobe ko an ce su yi gulmar wani ba za su kuma ba. Haka DPO ya sa aka yi musu ba imani saboda kwaɗayin kuɗi. Sannan ita da kanta ta guntule musu yatsu. Yanzu haka da za ku koma ku ga DPO za ku ga ya makance, mu muka makantar da shi. Hajiya, kin san Baba Delu? Ina santa. To ba bil adama bace, tare muke da ita. Hajiya na jin haka ta rikice, dama Baba Delu ba bil adama bace sosai, ko ba ku san mu ma muna shiga a cikin ku muna mu'amala da ku ba? Idan ba ku sani ba to yau ku sani. Da ka san mutum da baka san shi ba, kar ka kuskura ka wulaƙanta shi, dan wani in yayi haƙuri ya barka to wani ba zai yi hakan ba. Bayan ta sa an musu haka bai ishe ta ba, ta ce ta sallame su aiki a gidansu, kowa ya kama gabansa. Ko ba a yi haka ba Hajiya, kin ƙara ganin yan aiki a gidanki? Ban gani ba, kuma da bakinta ta ce man ta kore su, kuma bata ɓoye man duk abin da ta musu ba. Ga ku kuma da goya mata baya a duk abin da take. Ɗanku Najib ne kawai mai hankali a cikin ku. Ke da Alhaji sai mun koya muku hankali, kuma sai kun ɗanɗana ƙudar ku. Kun kasa baiwa ‘yarku tarbiyya na gari, sai ta birya shuka rashin mutunci. Dan Allah ku yi haƙuri. Rufe mana baki munafuka Baba Delu da kike ga mahaifiyar mace. Wa za a taɓa mahaifiyarsa ya haƙura? Shi kuma shugaban aljanun da ya turo mu kakanmu ne. Wa za a illata diyarsa a cire mata haƙori da yatsa ya haƙura? Ya haƙura malam, na san sunansa dodon aljanu ne. Tabbas muna tsoronsa a duk lokacin da aka kawo mu gare sa. Amma wannan karan ko me zai yi mana ba za mu fita a jikinta ba. Dama ta samu sassaucin mu ne saboda mijinta na gari ne. Amma yanzu tunda ya sake ta, ta yi nisa da jin daɗin duniya, bata ma ga komai ba daga sirrin mu ba. Sharrin mu yafi naku na bil'adama. Alhamdulillah, tunda kun san ko ni wane ne kuma kun san sunana, dole sai kun fita, ba wanda yake gagara da izinin Allah. Malam, sai dai kai haƙuri wannan karan, ko da zaka naka samu da ayoyi ba za mu fita ba. Idan ko ka ƙona mu ka san mu sai ya haɗa ta da rundunar aljanunsa, ita ma an nakasa ta da iyayenta. Ƙaryan ku kakan naku ma ƙaryansa da shi da rundunar nasa, sai kun fita a jikinta billahi lazi. Shikenan malam, kai zaka iya tasiri akan mu, amma ita jahila ce, ba ta da ilimin da za ta dinga yin addu'o'in da za mu kasa rabarta. Idan ka raba mu da ita a nan, tana komawa za mu dawo. Ai ba zan bar ku da ranku ba ma balle ku koma. To ai muna da runduna, ba na tunanin za ka iya yakar da mu. Haka ka ce ko? To da ni da ku za mu ga ƙarshen ku. Shin a yaushe kuka shiga jikin Aishan? Ranar aurenta da daddare tana taka kafafuwanta a gidansa muka shige ta, don mun riga ta zuwa. Banjin mijinta tunda ya aure ta ya ji daɗinta, tana son mijinta, amma mu muke sanya ta yi masa rashin kunya. Ba mu so ta yi wata ɗaya a gidansa ba, amma da shike mijinta gwarzo ne har ya shekara 3 da ita a haka. Sai kuma Allah ya ba mu sa'a sanadin ankon bikin aure ya mutu. Hajiya, ke kika yi transfer na 50,000, kuma hakan da kika yi ya kawo ƙarshen auren yarki. To surutun ya isa haka, ina sauran yan uwanka? Ba sa nan, sun tafi Misira. Yaushe za su dawo? Ban sani ba gaskiya, ko yanzu za ka fito ko ba za ka fita ba. Ai malam, tun baya na faɗa maka ba za mu fita daga jikin Aisha ba, ta zalunci uwarmu. Na san ko bil adama ba kwa son zalunci a junanku. Ya za ta zalunci mahaifiyar mu barta? Ko kai aka zalunci mahaifiyarka za ka haƙura ne? Zan haƙura, zan yafe saboda Allah yana son mai yafiya. To mu ba za mu yafe ba sai mun ɗau fansa. Sai mu ga yadda za ku ɗau fansar. Idan ana maganar zalunci ma an kai ku ne, kuna zaluntar 'yan adam waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Ko yau da an muku da za a kwatanta zaluncin da kuke wa bil'adama, ba wanda aka yi muku a mizani naku sai ya ninka zaluncin ɗan adam sau 1000. Na faɗa, billahi lazi sai na cire ku. Kawai sai ya fara karatu.
Ta fara kururuwa, "Zan fita, wallahi zan fita." Ina malam ya ci gaba da yana yayyafa ruwan Zamzam. "Malam, ya haƙuri, ka ƙona ni sosai, na jiga ta, tabbas ba mai ja da kai, zan fita." "Ƙarya kake yi, kun saba cewa za ku fita sai ku laɓe. Na san sirrin ku, gwamma na ƙona ka baki ɗaya." "Malam, na maka alƙawarin zan fita, amma idan na dawo ka ƙona ni." "Ka yi alƙawari haka da kanka?" "I." "To ka fita." Sai Aisha ta yi atishawa can kamar minti ɗaya ta fara duba-duba, a ina nake ne? Ta juya ta ga momanta da dat. "Ku faɗa min ina ne nan?" Sai dai ba su ce uffan ba, sai sannu suke mata. Malam ya ce, "Ke Hajiya, riƙe hannunta ku fita. Kina fita ki ce kina neman Malam Ali, idan ya zo ku ce ya kai ku gurfa 11, wato room 11. Sai kuma Alhaji, za mu tattauna da kai." Hajiya da Najib da Aisha suka fice. Malam ya fara magana, "Kaga dai yadda muka tattauna da aljanun da ke jikin diyarku." "I malam, me yasa kuke barin ƴaƴanku suna abin da suke so, suna wulakantar da mutanen da Allah ya karrama, wanda baya daga cikin tarbiyya? Kawai dan Allah ya ba ku dukiya ku dinga wulakantar da wanda ke ƙarƙashin ku. Maybe ma ya fi ku daraja a gurin Allah, saboda Allah ba mulkin ka ko kuɗin ka zai sa ka yi daraja a gurinsa ba, domin shi yake ba ku mulkin da ɗaukakar wanda ya fi daraja a gurinsa shi ne mai tsoronsa. Komai talaucinka, idan kana da tsoron Allah, to kai mai daraja ne. Shin waɗanda kuke wulakantarwa kun san matsayinsa a wajen Allah? Allah zai iya fushi akan abin da kuka yi wa bawan nasa, kuma idan ya saukar da fushinsa akan ku, abin ba zai muku daɗi ba. Malam, wallahi na yi nadamar abubuwan da na bar ɗiyata take yi. Duk a tunanina so ne da gata, ashe abin ba haka ba ne ba. Ɗana Najib ya sha faɗa min sai mun yi nadamar turbar da muka ɗaura ummina. Na fara nadama ne daga ranar da aka sake ta. Najib ya zayyana min dukkanin rayuwar da ta yi a gidan mijinta. Ga kuma abin da na ji, na ƙara nadama akan nadama. To yanzu dai Aishan za ta zauna a nan na tsawon wata guda ana mata magani. Dan aljanu taurin kai ne da su, suna iya cewa sun tafi anjima su dawo. To za mu yi mata magani a nan, sai ka je ku tattauna da iyalanka. Mutane biyu muke buƙata su zauna tare da ita, idan har zai yiwu, idan kuma ba zai yiwu ba dole a samu mutum ɗaya. Don komai idan za mu yi wa mara lafiya sai da makusancinsa a kusa. Idan kuma abin da ake buƙatar taimako ne, ma'aikatanmu akwai mata da maza da duk za su taimaka. Ai dakto, ba sai na yi shawara ba, mahaifiyarta za ta zauna. Wannan ta karatu yake, ni kuma ba na zama, amma za mu dinga yawan visiting nasu. To masha Allah, hakan yayi malam. Yanzu nawa kuɗin sadakan naka? Ku malamai ba a isa a biya ku ba. To kuɗin aiki dai 100,000 ne, amma a yanzu 50,000 za ka bayar. Idan yarinyar ta warware kafin a yi sallama za a ijiye 50. To shi kenan. Ya sanya hannu a aljihu ya lissafo ya miƙa masa, yana cewa, "Muna godiya malam, zan je gare su." "To idan ka je zan haɗo magunguna, kamar bayan minti 15 a zo a karɓa, kuma abu ka'idojin da zan gindaya. Kar a yi wasa." "Ba za a yi ba insha Allah, za a kiyaye. Mun gode. Idan ka fita next person ya shigo, kuma a nuna maka room 11, a nan iyalanka suke." Da to ya amsa ya fice. Bayan wata ɗaya, an kammala shari'ar Dr. Hisham da Mubarak. Yayin da shi Dr. Hisham aka zartar masa da hukuncin kisa saboda a iya bincike da aka yi akan Usama an kama shi da manyan laifuka, ba wannan bace laifi na farko. Ana haɗa baki da shi yana kisa, ya mayar da haka tamkar business. Shi ko Mubarak life in prison zai gama rayuwarsa a gidan kaso kenan. Allah ya yi mana ƙarshe mai kyau, ya raba mu da ruɗanin sheɗan. Wanne wainar Diza da Abubakar suke toyawa? Abubakar idan ka gan shi ya yi fes da shi saboda ya samu kulawa a asibiti. Ya warke ya murmure, har dakta ya tabbatar musu gobe za a sallame su. Abubakar kwance yake shi kaɗai, ya hau Facebook yana bibiyar news. Kawai ya ci karo da hoton Hisham da wani wanda bai sani ba, ya tsaya ya karanta labarin tsaf. Ikon Allah, Hisham zaka iya yin abin da ya fi haka ma saboda kuɗi a rufe maka ido. Kai rayuwa Hisham, kai zaka bakunci lahira ta hanyar rataya, Allah ya kyauta. Sallamar Diza ce ya sanya shi ijiye wayar yana duban ta. Barka da zuwa. Barka dai. Wai me ya faru ne wannan fara'a haka? Ashe dama idan aka ga fara'a ta ba za a iya fahimtar me ya kawo fara'ar ba sai an tambaya. Sauri, na san ma'anar fara'ar. Jos ina son bakin ne ya faɗa da kansa. To shikenan zan faɗa, ina fara'a ne saboda gobe za a ba mu sallama mu koma gida. Sannan jibinsa kuma a maida ni gidan mijina. Abbakar ji yayi kamar an cika masa mashi, kawai ya fara tari yana riƙe kirjinsa. Subhanallah, me zan gani? Sannan Abbakar, muna hira kawai, sannu. Dan Allah ki fita. An fita kuma? I ikon Allah, yau ni kake kora? Please, I say get out, ina buƙatar rest. Rest manya. Ta fice tana maganar zuci. Ni dama na daɗe da tsanar kallon ka, komai da nake maka tursasa zuciyata nake, amma ni da kai komai ya zo ƙarshe.
Ta yi murmushi. Ranar da aka ce gani ga bashi ga 'yan uwa da abokan arziki, zan zuba ruwa a ƙasa in sha. Allah nuna man jibin nan cikin gaggawa. Maiduguri birnin Shehu. Ana sauke su Abubakar a iyakar da suka fito, ya tsaya ya fara tunani. Can kuma ya ce, "Diza, zo mu fice a harabar nan." Suna ficewa suka hawa a daidaita. "Za ka kai na Nurul Huda Motors, okay?" Suna zuwa ya sauke su yayi gaba. Diza ta ce, "Ikon Allah, mai zai yi a nan kuma?" Sai gashi ya taho da ƙaramar mota. "Shiga mana." Da ta shiga ta zauna, dama ya siyo foda ya watsa mata. Daga nan Diza bata ƙara fahimtar inda take ba. Sai farkawa ta ta ganta a gidan da ta bari sama da wata. Abubakar na shigowa ya hango Diza ta farfado, ko kallon inda take bai yi ba. Ya nemi waje ya zauna. Bayan ya zauna ne ya ce, "Ke Diza." Bata ankare ba, ya ɗaga murya, "Diza." A nan ne ta ji ta ce, "Na'am." "Ki zo, ina son magana da ke." Ta taso ta zo gabansa. Bayan ta zauna ya ce, "Daga idanuwan ki kalli fuskata." Ta daga ta dube shi. "Me ke gani? Ni ban ga komai ba." "To bari na bayar da amsa da kaina. Kin ga rashin fara'a ne a tattare da fuskata. Wannan rashin fara'ar ko da kika gani yana nuni ni ne da Abbakar zai koma kan halayyarsa ta baya da kika sani." "Ban fahimce ka ba." "Me na gaggawar ki zaki fahimta? Ni ne duk abin da kunnuwarki suka ji, biyayya wajibi ne akan ki. Ina sauraron ka." "Na farko, ina son ki janye kudurinki na ba zan yi sex da ke ba. A gaskiya ba zan iya jurewa ba. Haƙuri zaki yi ki bani ki ba ni kanki kawai." "Haba, ya kake so shedan yayi tasiri a kanka? Ya kamata ka fa ƙarfin zuciyarka, ka dinga yawan furta a'udhu billahi minash shaitanir rajim a duk lokacin da shedan ke yunkurin sa ka saban Allah. Ko ka manta alƙawarin da muka yi wa juna? Ni fa na cika nawa, na kai rage. Saboda haka wannan kalaman ba irin su ya cancanta bakin ka ya furta ba." "Khadija, baki fahimce ni yanda nake ciki ba ne. Komai zaki iya cewa, amma ni kuma ba lalle na yake kalaman su yi tasiri a kaina ba. Ni dai na baki zaɓi, in har kina son ganin ki a gidan mijinki cikin kwana 2, ki na'am da bukatata. In kuma kin zaɓi zama a nan, ki bijirewa bukatata. Ina bedroom ina jiran ki." Yayi ficewarsa. Me Abubakar ke nufi? Yana nufin sai na bashi kaina kafin ya komar da ni? Ko dai Abubakar ya manta da rantsuwar da yayi ne? Khadija ta ce, "Ya na iya, na san halin Abubakar, idan ya ce yes to ba wanda ya isa ya ce masa no. Ni Khadija, wacce kima da daraja nake da shi a yanzu? Tunda daman ya lalata rayuwa ta, rashin amincewa ta ba zai sa ya goyi abubuwan da ya a baya ba." Zuwa ta yi ta shirya, ta ci kwalliya, ta sanya kayan bacci, ta dubi kanta a madubi, ta tuni kwalla suka cika mata ido, ta goge da hankicif. Dole ne ya abin da yake so domin yanayin fuskarsa ya yi mun nuni da zai iya yin rashin mutuncin da ya saba. Zaɓin shi kamar yadda na buƙata. Zaman da na yi ba zan kuma irinsa ba. Ya kamata na bi su a rabu lafiya. Na san idan na kubce ko a mafarki ba zai ganni ba, balle a zahiri. Ta nufi ɗakin Abubakar, kamshin turarenta ne ya doshi hancinsa. Yana ɗaga idanuwansa ya miƙe ya je gare ta ya rungume ta yana kisin nata ta ko'ina. Khadija ta sankare kamar gawa, ta kasa taɓuka komai. Kwantar da ita ya a gado yana ta kallon surar jikinta yana cewa, "Amaryar Abubakar, Allah ya yi halitta." Wayarsa ya ɗauko zai yi bidiyo, ta ce, "Diya, ni dai ban ga fa'idar yin bidiyon nan da ka daina duban ta." Ya ce, "Allah ko? To ni na san fa'idar hakan. Ki kiyaye Abubakar, halinsa na da yawa, yana nan bai canza ba. Ba na son ki dinga yi min kasalandan a cikin al'amurana. Idan aka yi haƙurin ɓata min rai ba a gaba daidai ba." Khadija da shike ta san halin abinta ta ba shi haƙuri, ta ce, "Tuntuɓan harshe ne, a gafarce ni." "Ba komai, kin san ranaku biyun nan za su kasance daban da sauran ranaku. Na farko, na jima ban kusance ki ba. Na biyu kuma na biye-biye ne. Dole sai kin yi haƙuri da ni kuma kin bani haɗin kai. Na san kin san duk abin da ya dace mace ta wa mijinta. Kina min kuskure ɗaya kin ƙara sati ɗaya a kwanakin ki. Yawan kuskuren ki yawan ƙaruwar kwanakin ki. A guri na, hope you understand me. Idan kunne ya ji, gangar jiki ya tsira." So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane